أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ya uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi, a 2 ga watan Rabi'u Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 7 ga watan 12 miladiya shekara, watan 11 miladiya shekara ta 2021. Kamar da kuka sani, muna cikin karatun wani littafi mai albarka na Bulugul Maram, yayin da muke littafi mai bayani akan ciniki. Mun ji nau'uka na ciniki da abin da ya kama da ciniki da abin da ya halatta a shari'a da wanda bai ma halatta ba ga shari'a. Muka ji basic abubuwan da suka hana ciniki, waɗanda shari'a ta yi hani, cewa ko dai cuta, zalunci, rashin tabbas da rashin yadda akan wa'annan ciniki ɗin, ko kuma haramci na abin da za a yi ciniki da shi, asalin shi, shi abin haramun ne, wanda shari'a ta hana a sai da shi, kamar irin abin da ya shafi alade, giya da sauransu. To kuma mun ji a ƙa'ida ta gaba ɗai ta la darara wa la dirar. Ƙa'ida ta shari'a, babu cuta, babu cutarwa. Mai saye kada ka cutatar da mai saya, mai saya kada shi cutatar da wanda zai sayi. Wannan haka ƙa'ida take. Haka yau mun ji ƙa'ida generally ta ciniki, ta cinikayya, cewa a ciniki halat ne, based on faɗa Allah maɗaukakin sarki, duk ciniki halat ne, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. To don haka ciniki halat ne. Duk wanda ya zama ba halat ba, yake haramun, shi shari'a za ta zo ta ce ban da kaza, ban da kaza, ban da kaza. Mun gane ko? Ehin. To wannan shine ka'ida ta cinikayya. A satin da ya gabata mun karanta a hadisai da dama. Mun tsaya akan hadisin Abdurrahman ibn Abi Abza da shine na Abdullahi ibn Abi Aufa, na abin da abin nan cinikin ina da kuma wanda za a saidan ma mutum ya koma saidan ma wanda ya saidan mashi domin a yi dubara domin a ci riba. To yau za mu tashi babul qardi. Babu alƙardi, a babi wanda ke magana game da bashi. Bashi. Shi magana ta abin nan, ko kuma mu ce rance, an gane ko jama'a? Rance. Rance da aro dukansu abubuwa ne waɗanda shari'a ta ba da muhimmanci ƙwaran da gaske, kuma ta ƙarfafa su domin mu'amala ta yi sauƙi tsakanin 'yan adam. A rance da aro ba ciniki ba ne ga haƙiƙani, baya cikin ciniki. Rance da aro baya cikin ciniki. Amma malam ya kawo shi a babi na ciniki.
Saboda abin da ake kira yarjejeniya tsakanin ɓangarori guda biyu, ko shi part of contract ne, amma ba contract wadda duka ɓangare biyu za su amfana ba. Don haka sai malam ya kawo shi a babi na cinikayya, rance da aro. Har wa yau shi rance, Allah Maɗaukakin sarki a kamar a cikin Alƙur'ani mun ji: man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudaifahu adhafan kathira. Wa zai ranta ma Allah rance mai kyawu sai ya ninkaya mashi ninki daban-daban. Wannan ainihi da ake cewa nan rance, wato wanda zai badawa, shi kuma idan ka ba da sai Allah ya maka mamayi zuwa gaba. Dama shine fikira da idea ta rance, ka ba da wani abu sai a maida maka wani irin shi. Kun gane? A lokaci na gaba wanda an kai yarjejeniya ko kuma aka bashi plan, ba a faɗi cewa ranar kaza da watan kaza ba, har zuwa dai kaza, har zuwa wani ya dawo, har zuwa a yi kaka, har zuwa a yi kaza. To har wa yau, kamar da hadisai suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira rance akan manhiya, wanda ke kankare ma mutum zunubi. Saboda shi rance yana cikin abubuwa na tausasawa da mu'amala wadda za ta ɗore tsakanin mutane wanda suke zamantakewa tare. Ba ka ranta mutum abu sai in ka kana da masaniya kan shi, ka san shi, ka san cewa abinka zai dawo. Har wa yau ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Wannan hadisin Imamu Muslim ya kawo shi a cikin littafin shi. Duk wanda ya kuranye ma wani musulmi wani baƙin ciki daga cikin baƙaƙen ciki, ko kuma baƙin ciki ne na jumla na baƙin ciki da yawa na duniya, to shi kuma gobe alƙiyama Allah zai kuranye mai wani baƙin ciki daga cikin baƙin ciki na gobe ƙiyama. Wa hazihi bitilka, kawa mutum nan duniya, duniya ya ƙanƙanuwa mai ƙarewa, duk shekara nawa ne, kai kuma Allah ya tsirar da kai da baƙin ciki na har abada. Dan shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi, wani hadisi, cewa da yawa mutum yake yin wani abu ɗan kaɗan, bai kulawa da shi, bai ma ɗauke shi wani abu ba, sai ya zama sanadiyar shigar shi aljanna. Ba nan kake zato ba, ƙila kana zaton wajen sallah ce ta nafilarka, wajen wani sadakarka, wajen wani aikinka, ashe akwai wani ɗan abu wanda baka ma kula da shi, ka manta, shine zai yi sanadiyar shiga ka aljanna. Haka kuma da yawa mutum zai karanta abu bai ɗauke shi komi ba, wata magana bai ɗauke ta komi ba, yana faɗa, ashe bai san babbar kalma ce ba wadda take jawo fushin Allah sai ta sanya shi wuta shekara 70. Don haka shi mutum a kada shi walaƙanta aikin lada ko aikin zunubi. La ta haƙiranna min al-ma'ruf shay'a, haka Annabi ya ce, kada ka tozarta wani aiki na alkhairi komi zaman shi ƙarami. Don haka ranta ma mutum wani abu yana cikin tsanani yana cikin abubuwan da ke kankare mutum zunubi, kuma ya kasance Allah ya kuranye mai baƙin ciki na gobe ƙiyama. Haka yau a hadisin Sayyidina Anas, Allah ƙara mashi yarda, yake cewa Annabi ya ce ranar da aka yi Isra'i da shi, Isra'i da Mi'raji, ya zo akan ƙofa aljanna, ya gani akan ƙofa aljanna an rubuta cewa duk wanda ya aiki ɗaya za a riɓanya mashi alhasanatu bi ashari amsalha. Duk wanda ya aiki ɗaya za a riɓanya mashi 10. Wani kamar da ya zo a cikin hadisi ko, daga nan a riɓanya ma 700, daga nan wallahu yudha'ifu liman yasha. To amma dai tashin farko aiki na alkhairi, idan ka yi aiki ɗaya na alkhairi za a riɓanya maka shi 10.
Shi kuma wal qardu bi 18. Shi kuma rance, in ka ranta ma mutum abu ko ka ara ma mutum abu, shi kuma za a riɓanya maka shi tashin farko so 18. Annabi sai ya mamaki, rance fa. Annabi ya ce, faƙultu ya Jibril, ma balul qard afdalu min sadaqa? Ya Jibril, me yasa rance ya fi ma sadaka? Sadaka ɗauka za ka yi ka ba da gaba ɗaya shikenan, ba za a maida maka ba. Shi kuma rance za a maido maka. To ya aka yi rance ya fi sadaka? Sai Jibril ya ce, li'anna sa'ila yas'al wa inda wal mustaqridu la yastaqridu illa min haja. Yace da yawa wani zai roƙi abu amma yana da, kamar yanzu irin almajiranmu na zamani, wani ya fi ka kuɗi, kun gane ko? Sai ya roƙe ka, in ka bashi kuma Allah zai baka ladar sadaka saboda kyakkyawan niyyarka. Amma shi mai rance, duk wanda ka ga ya zo rance bai da ne, yana da haƙiƙanin buƙata. Don shi mai rance ainihin ba neman kai azurta kan shi ba a normal yadda rayuwa take. Amma shi mai abin ga wani ya buɗa mu ƙofa ta dama ƙofar roƙo ce. To don haka ashe kai duka baya mai rance ka ba mabukaci ne, yana buƙatar abin ne. Don haka ashe rance jama'a yana cikin abin nan abubuwa waɗanda musulunci ya kwaɗaita suwa ƙwarin gaske domin mu'amala ta miƙe, ya zama kada mu'amala ta zama dole ba ni in baka ta zama ƙiƙiƙa. Kun san wannan yana cikin rayuwa, yana cikin abubuwan da ya bambanta mu al'umman musulmi da waɗanda ba al'umman musulmi ba. Za ka ga rayuwarmu a ko da yaushe akwai musamaha. Abubuwa waɗanda duk za a yi za ka ga an yi su based on kyautatawa da mi da sauransu. Yanzu ko mu'amala ko waɗanda suke zuwa a nan kwanan baya, a muna neman wani wuri a nan Kubwa, sai muka tare wani ɗan acaɓa an goyin cewa za mu je, muna neman wuri kaza. Shi wannan na farko ɗin ba musulmi ba ne, amma abin da yake ƙoƙarin a'a mu dai biya ya gwada muna wurin, ba ya muna misali ba, ga mu cikin mota kuma wurin simple kawai abin nan nuna mana zai yi. Amma abin da yake ƙoƙarin nuna in kuka bi nan kuka bi nan da sauransu, muka ce kai mu fa 'yan garin nan ne, iyaka dai ba mu san ina ake ce ma wannan ba. Ya ce a'a lalle sai dai mun biya shi ya ja mu muna bin shi da baya mashin da sauransu. Muka ƙyale shi. Ba da nisa ba kawai sai muka tare muka abin nan wani musulmi, sai ce ai ga wuri nan ta hanyar kaza, yana jiran fasinja, bai da fasinja fa kamar wancan. A'a idan kuka bi ga inda za ku bi ku shiga, amma ka ku shiga ta nan akwai abin nan traffic kaza kaza. Ce ka san bambanci, wannan ba musulmi ba ne, su a rayuwar da suka tashi haka suka tashi, ba kawa mutum komi ba musamaha, komi kuɗi ne. In yanzu mutum mota ka tallake wani abin nan ta shiga kai ta abin nan su ɗaga maka ita kawai abin nan wallahi sai ka biya su. In baka biya su ba abin nan. Su kuma waɗanda suka tashi a ɓangare suka sha ruwan musulunci da musamaha ta musulunci, ƙoƙarin suka lalle sai an taimaka ma an ga ka fita da wannan. Ana ma son a taimaka ma ana farin ciki. Kun gani? Wannan kenan. To haka ake so. Kun ga hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ka ɗaukan ma ka kama ma mutum kaya ya aza a kan shi ko akan wata dabba shi, matsayin yake kamar ka ɗauki abu kayi sadaka. Ko ka taimaka mai ka yana ɗauke da wani lodi ya saukar da lodi ɗin nan akan dabba shi ko akan kayan shi, ko shi sadaka ne. To amma duk su ba su san wannan ba. Tik for tack ne. Don haka rayuwar sai ta zama kukunci, kukuntatta, kukuntatta. Abubuwan da ake ko ake producing wajen waɗannan wanda ba musulmi ba, za ka ga irin yadda suke da kafarar tsada. Can ake producing wajen su, amma saboda rayuwar babu sauƙi. To don haka aro da rance yana cikin abubuwan da Ake son ya yaɗu tsakanin mutane. Amma za mu ga yadda shari'a ta yi regulating ɗinsu. Shari'a tana so abin nan, amma akwai regulation na shari'a. In dai kana da imani, to ga abin da shari'a ta ce, su za mu karanta a cikin wannan hadisai insha Allah. Amma kafin mu tafi, me bambancin rance da aro? Babi ɗaya suke? Eh, duk ɗaya ne? A'a, akwai. Injiniya Bilal, ka san bambancin su? Faɗa mana ta.
Rance in ka yi rancen abu, za ka yi amfani da shi, sai ka samu wani ka maida shi.
Eh.
In aro ne, wannan abun za ka yi amfani da shi ka
Eh. Eh, aro ya ce exactly abin da ni baka shi za ka maida. Rance shi kuma ba lallai ba ne abin da ni baka shi za ka kawo, amma irin shi za ka kawo. Kun gane bambancin su ko? Wannan shine abin da ya faɗa. Aro kayana ne na ara maka su, kayan za ka kawo man, za ka maida mini. Na baka aron abin nan, a kwasa, haka ake cewa ko hoe, eh, da shebur da mi, duk wani abin amfani. In ka tashi ba wata zaka je ka siyo min ba, ita ɗin nan zaka maida min. Shine Allah madaukakin sarki ke cewa wailul musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Suna hana kayan aro. Kun gane ko? In ka wannan ma'un, kayan da generally an san su ga ga ara ma juna ake yi, irin wannan shebur, da Allah je gidan su wani suna da shebur a dan aro muna, ko suna da kwasa. To suna cikin waɗanda an ka ce wailun yana akan su, su ba su arawa, ba su ara kowa, rayuwar ta zama ƙiƙiƙa. Amma yadda rayuwar take, ku kuna da kwasa nan gidan, ku ara muna, kuma wani lokaci taku buƙata za ta zo. In gane ko jama'a ko? Kuna buƙatar kaza. Haka abubuwan shi suke. Shi kuma kun ga don haka shi aro kenan, ka ara mutum mota, motar ka in ka ara, ana ara mota ko? Ka ara mutum mota, in ya tashi ba wata mota zai je 505 ba ya kawo maka, ita dai wannan mota ta 505 mai namba Abuja, ita ɗin dai ita zai maida. Amma 'yan rance ne ba ita ba ce. Rance an riga an yi spending ɗin wannan, is normal, babu shi ma. Karanta har ka yi amfani ka shi, yanzu babu shi, wani zaka kawo. Kun gane jama'a bambancin su ko? To dukka da rance da aro, da rance da aro dukansu babu amfani ɓangaren wanda ya ba da, sai dai ɓangaren wanda ya ansa. Kuma ɓangaren wanda ya ansa zai yi amfani, zai yi benefiting da amfanin waɗannan abubuwan. Kun gane ko? Mota kai amfani da ita. ‘Yan dabba ce, mutum ya ce ka ara mashi jaki, da Allah ara mashi jaki ko raƙuminka ya je abin nan, ya je Suleja. Kun gane ko? Kaga ba rance ba ne, za ka je ka, za ka ara mashi amfanin, za ka amfani da shi. To amma shi wanda ya ba da ya yi ne ibtiga a wajen Allah, ya yi ne don neman yadda Allah, ya yi ne domin ya samu lada wajen Ubangiji, ba don wani abu ba, wani amfani wanda zai dawo mashi. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. To mun je bambancin rance da aro, duk da cewa babi ɗaya suke, kuma hadisansu na maganar da shari'a ta yi encouraging duka ɗaya ne. Yanzu sai mu shiga hadisan mu je mai hadisan suka ce insha Allah. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه، ومن أخذها يريد إتلافها أتلفه الله. رواه البخاري. Wannan hadisi wanda Imam Abu Huraira, Allah shi kara mashi yarda, ya rawaito, wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Sahihul Bukhari, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karɓi dukiyar mutane, wannan dukiyar ta mutane ya karɓe ta, lokacin da ya karɓe ta yana da niyyar cewa lallai Yana da niyyar zai maido da ita. Ba ya karɓe ta ba don kawai abin nan da ake yi na wayo da ake gani. Kun san yanzu muna cikin yanayi na wai wanda zai ba da kawa mutum wayo, kawa mutum hila ka karɓi abin shi shine wayo. Wanda kuma aka abin nan aka karɓi abin shi shine wawa. Haka wannan rayuwar ta zama. To duk wanda ya karɓi wani dukiyar mutane yana da niyyar tabbas tabbas ya maida ta, shi kuma addallahu anhu, Allah zai taimake shi wajen maida ta. Shi kuma wa man akhadha, duk wanda ya karɓi dukiyar mutane yuridu itlafaha, dama bai da niyyar maida ta, son da ya kai kawai ya halaka ta, talaf kawai bai da niyyar maida shi kuma atlafahu Allah, sai Allah ya zama ya lalata abin, Allah hana mashi niyyar da sai ya zama shi ba ta yi mashi albarka kuma bai ma samun damar maidawa, dan dama ba da niyya yayi ba. Ashe kenan kyakkyawan niyya tana sa Allah ya taimake ka akan abin da ka yi niyya. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Haka ashe tashin farko ana son ga mu'amala tsakanin juna ya zama akwai a wato tsoron Allah a ciki. Yanzu duk abin da za ka yi ka sani cewa Ubangiji in shi wanda za ka karɓi dukiyar shi, za ka karɓi aro ko rance da gare shi bai sani ba, kana ganin kamar dubara za ka yi mashi ba za ka maida ba, to lallai shi Ubangiji na halicce ka ya halicce shi, ya baka ya bashi bai baka ba ya sani. Haka aro yana da matuƙar muhimmanci. Don haka irin aro da ake yi daban-daban, da aron littattafai a labirari ɗin wasu, aron littattafai a masallaci, mina ne da sauransu, in kana da niyya lalle Allah zai taimake ka wajen maidawa. Amma in tun tashin farko baka da niyya, sai ya zama Allah ya baka akan abin da ka yi niyya, ya dakusar da kai. Don haka baka ko tashi kai ƙoƙari. Amma wanda yake da abin nan mutunci, ya san wannan hakkin wani ne, in ya karɓi wannan abin hankalin shi bai kwantawa, bai samun natsuwar zuciya sai lokacin da ya maida ma wannan mai abin. Saboda shi me? Saboda integrity ɗin shi, mutuncin shi yake duba. To sai Allah ya taimake shi akan wannan. Ashe jama'a, mu'amala ba in an ce mutum ya ranta maka ba, kai kuma kai amfani da wannan damar ka abin nan ka hana shi, ka cutatar da shi. Duk da cewa hanawa garance ko aro ba laifi ba ne, mutum ya zo ya neme ka rance ko aro ka hana shi, ba laifi ba ne, baya cikin obligation na shari'a. Mu riƙe wannan fa jama'a, baya cikin obligations, wajibi na shari'a. Idan mutum ya zo rance gare ka ko aro gare ka, ba wajibi ba ne ka ranta mashi. Ko dai ya zama a tunaninka in ka bashi bai maidawa, in baka bashi ba ka yi laifi ba. Ko kuma in ka bashi ba bai maidawa ba, kai dai kana da buƙata da abinka within wannan period ɗin da yake buƙatar shi, ba ka yi laifi ba. Ko kuma a'a, baka da buƙata da abin nan da ya zo rance, amma dai kai baka arawa. Kun gane? To ba ka yi laifi ba kuma, don abinka ne. Yanzu sadaka dole ce? Yanzu idan almajiri ya zo nan, ya zo yana bara, wanda kana da kuɗi cikin aljihunka baka bashi ba, ka yi laifi? Baka yi laifi ba, don ba wajibi ba ne ka bashi. Amma wanda ya ba da ya samu lada, kai kuma baka samu ba. Kun gane wannan ko? Don haka mu ɗauki wannan ba wajibi ba ne, ba ka da laifi in baka ara abin nan ba, amma shari'a tana encouraging ɗinka na ka yi. Kun gane ko jama'a ko? Ta sai mu ji hadisi na gaba. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat qultu ya Rasulullah inna fulanan qad nasi'atan ila maisara فبعث إليه فامتنع. أخرجه الحاكم والبيهقي ورجاله ثقات. وانا حديث سيدتنا عائشة Radiyallahu anha wa an abiha, Allah shaida da ita da ita da mahaifinta, ita Sayyidatina Aisha, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Kuma wannan hadisi Imam al-Hakim da Imam al-Baihaqi duka sun rawaito shi, kuma a chain of narrators na wannan hadisi, wanda suka rawaito wannan hadisi dukkan su amintattu ne. A taƙaice dai hadisi ingantacce ne, babu la gubara alaihi. Ta ce wata rana ce ma ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani wannan wani ɗin nan aka ce ba Yahude ne, wani ba Yahude ne mai kuɗi, ya ɗan kasuwa ne, sannan yana zuwa Madina domin ya yi abin nan, ya yi sana'a. Mai kuɗi ne ba Yahudi, akwai matuƙar ruwa gare shi, kuma yana ƙiyayya da musulunci. Muna ji ko ana ce mai Halik, Halik, Halik ne sunan shi. Za ku ji kamar sunan Larabci ne. Ina ji ko abin nan Yahuda suna sunaye, kun san tsakanin yaren Yahudanci da na Larabci a abin nan nasu family ɗaya suke. Kun san akwai yaruka waɗanda family ɗaya ne, ko ba haka ba? Ehin, to da Yahudanci da Larabci wasu abin nan duka family ɗaya ne. To suna ne Halik, yana tsananin ƙiyayya da musulunci. Kun gane ko jama'a? Amma duk da haka da ya zo sai da tana Aisha ta ce wane ya zo, nan ba ta faɗi sunan shi ba, amma sauran riwayat an gane sunan shi saboda wannan sananne ne wannan abin da ya faru. Ya zo a ƙadima lahu baz, an zo mai da kaya wanda ake ce ma baz, wani nau'i ne na sunan kaya. Don kamar nan muna da sunayen kaya daban-daban, alkyabba wani iri da sauransu. To wanda ake ce mina Sham, daga ƙasar Sham, saboda a lokacin kaya suna zuwa daga Sham, daga Syria. Tun wani lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ƙasar Syria babbar ƙasa ce, kuma har yanzu a duniyar Laraba, in ba yanzu da aka abin nan nata ba, maƙiya Allah wannan abin nan Garb West suka zo suka fatattaka ta, duk ta tarwatse mutane. Ko shekarun jiya a masallaci mun ga wani bawan Allah da Syria ya zo, irin tsananin da suke ciki, sun watsu a uwa duniya. Amma Syria da Egypt da Iraki suna cikin manya-manyan ƙasashe tun can a can tarihi. To can ake zuwa fatauci, can kaya suke zuwa. Li'ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf, shine tafiyar da ake yi lokacin shita da lokacin zafi, rani da damana, duka ana zuwa can domin kawo kaya. To da kaya suka zo mashi, kayan da ya aika wa wanda suka zo da fatauci, shi yana nan zaune a Madina. Ta ce to kaya sun zo, wannan kayan sun zo mashi, me yasa ba za ka aika ba? Da ka aika, falau ba asta ilaihi, da ka aika mashi sai ka karɓi tufafi biyu a matsayin rance ko abin nan nasi'a ko aro, rance a nan ne a matsayin nasi'a, waton sai daga baya a biya shi. Kun gane ko? A maida mashi ila maisara, har zuwa a samu sauƙi. To akwai dalilan da yasa sai da tana Aisha ta yi wannan request ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na farko, ita ta san halin da ake ciki, kila akwai buƙatar wannan kayan. Na biyu, tsakanin mata da miji akwai shawara ta ya kamata ai kaza, ya kamata ai kaza. Annabi ko ya aika mashi, famta na sai ya ce bai ba da. Bai hude ne dama, ba musulmi ba ne. Kun gane ko? Da saƙo ya zo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ya aika wani da yake cewa a cewa shi bai ba da don bai tabbacin za a maida mashi. Annabi ya ce ya yi ƙarya, ya san cewa lallai tabbas ana maida mai, mun fi tsoron Allah sai muhim su ba da amana, amma magana da faɗa ba gaskiya ba ne, shikenan. To mahallin shahid a wannan hadisi na farko, mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki shawarar Sayyidatina Aisha. Ashe mutum yana shawartar matar shi.
Kamar da muka gani shawarar Sayyidatuna Maimuna, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ta fitar da al'ummar musulunci a cikin kunci lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya. Na biyu, mun ga mu'amalar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ashe ya halatta ka yi mu'amala har ga wanda ba mai ba, wanda ba musulmi ba. Kun gane ko jama'a ko? Har wanda ba musulmi ba ana iya mu'amala da shi. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi yayi mu'amala da ba Yahudi, kuma ba shi kaɗai ba, abin nan mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam har abin nan ya rasu, abin nan nashi tana wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, silke ɗin shi yana wajen wani Bayahudi a matsayin jingina. Har wa yau ya halatta kai mu'amala da mutum wanda yana mu'amala da haramun, matuƙan mu'amalar ka da za ka yi da shi ba tsantsan haramun ba ne. Shi yana mu'amala yake haram yake halat. Kun gane? Ya halatta kai mu'amala da shi a daidai mu'amala ka wadda ita shari'a ta halatta kai mu'amala da shi. A ina muka samu wannan? Kowa ya san Yahudawa suna mu'amala da riba, suna cin mushe, cikin kuɗin su kila akwai kuɗin sai da wani abu da ya zan mushe ko haramun ko mi da sauransu. Amma still Annabi ya sallallahu alaihi wasallam yana mu'amala da su. Amma mu'amalar da abin da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake da su za ta kasance tsakanin halat. A haka kada ka ce wai kai in ka tashi mu'amala sai wanda 100% kuɗin shi na halat ne. Kun gane ko? To mutum nawa ko zaka mu'amala da su? Don haka yanzu banki yana cin riba ko bai cin riba? Yana karɓar kuɗin lottery da kuɗin caca, yana ranta ma 'yan caca kuɗi, yana mi da sauransu. Mu'amala da za ka yi da banki, duk da cewa shi ma yake halat ne yake haram, kai mu'amala ka ta zama ta halat, ba irin mu'amalar da sauran da yake yi da wasu ba. Kun gane ko jama'a ko? To wannan shi ne. Don haka su ma arna waɗanda su ma suna sai da alade suna mi da sauransu, mu'amalar da za ka yi da shi ta zama ta halat, ba ta sauran mu'amalar da yake yi ta haramun ba. Har wa yau a cikin wannan hadisi za mu ga a ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika a bashi rance, ba aro ba ne, rancen kaya an hana. Shi ya nuna cewa a ba da, duk da cewa wannan wasu na cewa ba hujja bace idan ba musulmi ba ne, amma ya halatta kamar da muka ce mutum ya nemi rance ko aro ka ce a baka buƙata saboda wasu dalilai, ko dalilin kana tunanin bai maida maka, ko dalilin kana da buƙata wajen wannan period ɗin da yake nema, ko dalilin ko personal reason baka ba da. Kun gane? Kuma baka yi laifi ba. Har wa yau a rance ko aro ya halatta a bashi open. Kun gane ko? To Allah ta ka aro muna kaya gidan wani, ba sai an ce gobe za mu maido ba, a aro kawai saboda mu'amala an riga an sani. Kun gane ko? Wani aro min hula, musamman mata su suna aron kaya ko? Eh? Ai kaga aron kaya to sai wajen mata mafi yawa a yanzu dai zamanin ko? To kaga ba a cewa, amma kuma har yau ana iya sa lokaci har in dawo daga wajen biki. Kun gane ko? Nan kun ga bai faɗe ce ranar kaza ba, cewa zuwa a samu sauƙi. Kun gane? To duka ya halatta. Ashe aro dama ina an gina shi akan yarjejeniya ta yarjewa tsakanin juna, ya halatta a batta open, ba sai an ce ga lokacin da za a maida ba, kamar da muka gani a nan. Annabi da kanshi ya aika, amma bai ce specifically ga ranar da zai aika ba. Ina ganin ga wannan hadisan guda biyu sai mu dakata a nan. In akwai ƙarin bayani ko tambaya sai mu abin nan. Insha Allahu, in mun dawo wani abin nan sati, wani lokaci insha Allah za mu ci gaba da abin da ya shafi jingina. Muna ji ko? Yanzu mun ji aro da rance. To hadisanmu na gaba za su yi magana akan jingina. Fatar abin da na faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure ya Ubangiji ka gafarta mana ka shafe cikin zukata. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ko yanzu is applicable. Na misali, mutum ya baka doki ko raƙumi, ka aza mashi lodi wanda ya fi ƙarfin shi, ya kare ke bayan shi. Kun ga shi ba magana ce ta karya ba, ya kare zai gyaru, a'a, permanent damage ne. To nan ba wai magana a je a ɗora shi ba ne, musanya mashi za ka yi. Don haka ko a kayan aro akwai wanda ba gyara mashi za ka yi ba. Kun gane ko? Shari'a ta yi considering ɗin wasu abubuwan da gyara za a yi, duk da cewa ko da an gyara bai zamowa defect ɗin yana nan a ɓoye. In kuka duba ko a dokanmu ta ƙasa, akwai abubuwan da in ka lalata mu mutum, gyara mashi za ka yi. Kun gane? Duk da cewa lalle value ko ƙarfin wannan abin ya rage, amma gyara mashi za ka yi. Shi ma ƙaddara ta haushi, amma gyara mashi za ka yi. Akwai abin da shi kuma ba batun gyara ba ne, musanya mashi za ka yi. To ko shi a aro in ka lalata ma mutum, akwai za a duba a gani wannan shin na musanyawa ne ko na gyara, sai ka gyara mashi, amma dai ka sani yana a kanka. Magana na kuɗi, value ɗinsu ya abin nan, kamar da muka sani cewa shi ita matsala ta abin ba matsala ce ta cinikayya ba. Kun gane ko? An kawo ta babin ciniki kawai saboda mu'amala ce, contract ce, yarjejeniya ce tsakanin mutum biyu. Amma a ɓangaren shi wanda ya baka babu amfani. Kai ne za ka amfana da wannan abin da kake amfanin wannan abin, kai da ka ara da ya taimaka ma kai za ka abin nan. Amma kai babu wani amfani da za ka yi, la na kuɗi ko na kayanka. Yanzu idan mutum ya ari motarka, kun gane ko? Ehen, in mutum ya ari motarka ko ya tafi wani wuri, ga haƙiƙani ba za ka amfana ba. A physically na abubuwa na duniya ba za ka amfana ba. Kila dai man kama zai ragu, in dabba ka ce za ta gaji. In ma ka yi tunani ne ko kana abin nan, in ka je abin nan sai ka ce to bari in mai full tank in dawo. Haka dai ko ba haka ba? Amma ba sharaɗi ne fa sai ka mai full tank ba. Kana iya ka je ka are ta ka dawo, ya san ai mai man shi zai tafi, ya ara maka. Wannan yin full tank ko in ka dawo a wanke, ka wanke mashi motar nan, ka gane ko, duk babin kyautatawa ne. Ana wankin tukunya don gobe, amma bai cikin sharaɗi. Mutum ya samu ya baka mota cike da mai, in za ka dawo mashi, kun gane ko, sai ka dawo mashi ita half tank, ka ce na gode kawai ka abin nan. A sosai kuwa. Ai dama babu benefit shi, za ka amfani da benefit ɗin shi fa. Kuna mamaki abin nan? To yanzu duk wani abin aro da za ka ara ga mutum, lallai ko ka sani ko baka sani ba, abin nan nashi zai ragu. Ko ba haka ba? Zai ragu. In mota ce ka je Kaduna, inda tana ta taka kilomita 1000, yanzu ya zama kilomita 2,200. Ko ba haka ba? Ba ta rage ta abin nan ba? Kun gane? Ai dama yadda an ka kulla wannan alaƙa ta taimako ne, taimakon shi ne za ka yi. Kun gane ko jama'a ko? To haka shi ma wannan da abin nan ne da ka ara mashi don ba abin ga kuka yi ba. Kun gane ko? Shi ma haka za ka maida mashi. $1,000 ya baka, yanzu in ka tashi $1,000 za ka maida mashi. To amma barin kai. Amma yana ta yiwa, ai shi ma da ya ari $1,000, yana lokacin da ya tashi nan $1,000 ɗin nan tana 500,000. To yanzu in zai sake maida maka ita ta kai abin ta ƙaru gare shi. Haka na abin nan. Amma dai mu sani cewa duka akan musamaha aka gina wannan abu. Na mubarak. Ok, to. Ai kamala akwai ƙarin bayani? Ta. To. Akwai wata tambaya? To, to tambaya ta ƙarshe, na'am. Eh. Eh.
Yanzu ana yi fa. Eh, ba ana aron jeans ba gayu? Jama'a, ba gayu na aron jeans ba? Da. Eh?
Lalle a lokacin da ake ba da wannan ana samun cewa misali ya ci mota ko ka aron mota akwai takalmi a yi ƙoƙari za a dawo da ita.
Eh. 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 Eh.
Motar ce aka ara mota amma ba da man ba.
Eh, yayi. Ai almuslimuna ala shurutihim. Yace yanzu mutum shi ara maka ya ce amma haka condition ɗin da ka bar haka zaka abin nan. Yanzu kayan nan ko da ka are su gogaggi, ka are su wankakki gogaggi, in zaka maida ka maida min su abin nan. Yayi. Haka mota yanzu full tank take, in zaka ka dawo min da ita full tank. Kun gane ko? Amma duk da haka ka taimaka mashi. Ai ba kai mashi juye ba, ko baka manta ba? Kuma yanzu sabon juye yayi. Amma da kan maida man nan yanzu ya ta yara kiɗa. Kaga duk yadda kai fa, in ka ara ma mutum abu ya amfana da kai. Kun gane ko? Dama an gina wani abin akan shi ya amfana. Ehin. Ko da ka maida mashi mai a wasu abubuwa suna nan. Na'am. Mun ce ta ƙarshe, Mama Ali. Ta.
Game da bashi,
Eh.
in kana da ɗan uwa, ka bi shi, ka bi shi ya taimake ka, bai taimake ka ba. Sai ka bi ta hanyar bashi. Ya baka bashi.
Eh.
Da ka karɓi bashin sai ka ce mishi, to ni fa ba zan biya ba.
Sai ka ƙi maida mashi.
Sai na daɗe ina bin ka, ka taimake ni, ka taimake ni.
Ah. Eh.
Domin haka ni bashin da na karɓa nan ba zan biya maka, tafiya ba zan yi ba.
Ah. To ai ba wajibi ba ne sai ya taimaka ma. Ba wajibin shi kake ba, shi ɗan uwan naka. Kun gane ko? Ehen.
A'a, kana ganin yana taimaka mutane.
A'a. Ai Mama Ali, baban shi ko uwar shi ɗaya za su iya mashi haka. Kuma in sun kai sun ci halas malas, kamar da Annabi ya ce kai da dukiyarka duk na ubanka ne. Amma in ba uban mutum ba ko uwan mutum, duk wanda ya yi wannan sai ya biya shi. Kun gane ko? Kamar wani joke da dai gani wai wani ya zo, eh?
Sai ka gaya mishi fa ba biya ba.
Shi ne ya ce a'a, a'a, a'a,
Sai kuma bai buɗe bakinsa ya gaya maka ban yafe maka ba. Ai ka gama da shi.
a'a, a'a, ai a'a. Ali, nace ma ai wani zai shiru ne saboda kawaici da fulako ɗin da kuke cewa. Kun gane ko? Kila ma ba fillaci ne wannan. Kaga fulako ne.
Kullum
To. To da haka kaga fulako ne yayi, ba wai dan ya san abin bai fita sai shiru ya ƙyale. Kun gane? Ajewa wanda ake cuta bai magana. Shin ka san wani bai ce Allah ya isa? Bai iya cewa ko bai iya cewa bai yafe ba. Zai yi shiru kawai. Wani ƙoli in zai yi bai cewa wai Allah ya sai ya ce akwai Allah. Kun gane? To wani ko akwai Allah bai cewa. To don haka lallai duk wanda ya karɓi bashi wajibi ne ya biya shi. Ɗan uwa ne ko mi matuƙ wanda Allah bai tambaya ka bashin shi shine ka karɓi bashin ɗanka. Kun gane ko? Ko uwa ta karɓi bashin ɗanta. Amma shi ɗa in ya karɓi bashin uba sai ya biya shi. Kun gane ko? Dan shi da dukiyar uba ne ba nashi ba ne. ‘Yan uba ne ya rasu sannan dukiyar ta zama tashi. Kuma ko ita in ba shi ɗaya ne ba sai an raba. Amma shi uban duk dukiyar in ya karɓa babu wani abin nan. Kun gane ko? Kamar wani da nake gani wai wani baban ya aika ma yaro, an ya zan babba ya yi kuɗi, ya aika mashi cewa kwano abin ga iska ya zo ya kwashe kwano abin nan za a gyara, aiko da kuɗi a gyara a yi komi. Shine da ya dawo hutu ya zo ya ga gidan, ya ga kwanon na yadda yake babu abin nan. Aka ce, "Baba, ka ce wannan iska ya kwashe abin nan kuma na aika kuɗi." Ya ce, "To lokacin da kana makaranta kana ce min kaza, an ce makaranta a kawo kaza, kana ganin ban da wayo ne." Kun gane ko? To shi ma haka wa hazihi bitilka. Kun gane ko? To don haka lalle sai ka biya. Ba wani baka ba dan uwanka ba guda ne kai ladar sadaka ce, amma dan uwanka abu biyu ne Annabi ya ce, sadar da zumunta da kuma sadaka. To subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.